Manzo Allah ya ce ba a taɓa yin wanda ya fi kowa bala'i a wuta ba irin wanda zai fito da alfasha yana yaɗawa a cikin al'umma. Shi sa ma manzo Allah ya ce ga wasu mata nan za su zo nan gaba. Annabi ya ce ni ban gansu ba, ko ma sahabbai na ba ku gansu ba. Har ma annabi ya ce ina neman tsarin Allah da in gansu ko ku gansu. Shine ya ce ma'ilatin mumilat. Dan Allah an zo lokacin ko ba zo ba? Wai yau al'ummar nan ta kai mace ta fito ta ce wai tana jawo kowanne namiji da zai aure ta kunne ya ji ya sani ya kwana da wannan, wallahi in ya aure ta ita ma sai ta auro ta matar, kuma ta saki wannan a social media. Ko ba haka ba ne ba? A daidai nan zaka ce Allah ya ji kan Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Wannan aiki yake da na Hizba fa ba zai bari ba. Wannan kujera ta Hizba fa tana nan, Sheikh Malam Aminu Daurawa zai zauna daram da kau dan ai makir, amma ai maganin makirai masu yada fasadi. Asali ba wannan kujerar Daurawa ya fi ƙarfin ta ba. In ya hau kujerar gwamna za ta yi daidai da shugaba ta yi ba, bai fi ƙarfin ta ba. Hafizin Qur'ani, malamin hadisi, malamin tarihi, akwai wata kujera da za ta yi masa wahala? Haka alfarma ce. Irin Daura in ya hau kujera alfarma ce. Ba Daurawa ba, ko ni in na karɓi kujera alfarma zan yi. Ba haka ba ne? Daka a yaƙi ake da fasikai, mujrimai, mulhidai masu son ɓata tarbiyyar Kano. Mu kuma kanan muke kalla kullum, ba ɗan adam ba. Ko ba ka ba ne? Yanzu wannan da ta yi wannan iskancin bai kamata a kama ta ba? Eh? Da ni ne kwamandan Hizba ba ubanta zan ce in zane ta ba? Eh? Zane ta za a yi tukunna. Saboda me? Zuwa fita tana ikirarin abin da Allah ya haramta sai na yi, kuma tana gaya wa duniya wasu su ji, su ɗauka abin arziki ne su yi aiki da shi. As-sihaq, maɗigo, malamai gaba ɗaya sun tafi akan hayyafu luwaɗi masifa. Duk bala'in da yake cikin luwaɗi da manzon Allah kata'an ba a cika jin annabi yana faɗar irin wannan hukuncin ba, cewa ya man wajadtumuhu ya fa'ala ma fa'ala qaumul lut faqtulul fa'il wal maf'ul bi. Ce wanda kuka samu yana aikin mutanen annabi Lut, me za ku yi masa? Ku kashe mai yi da wanda ake da shi. Annabi ne bai faɗi wannan. A lokacin rayuwar annabi malamai suka ce ba a taɓa samun ɗan luwaɗi ba, shi yasa ba a san ma kaifiyar ya za a kashe ɗan luwaɗi ba. Amma sabon annabi idan aka kamo ɗan luwaɗi har ɗaure hannunsa suke a jashi kiriririri, duk duniya babu mai imani da hankalin sahabbai, amma jan ɗan luwaɗi suke a ƙasa, su mangare shi, su dake shi, su kwaɗe shi da dutse ya mutu. Kai fatawa ma sai da ta rabu a tsakanin sahabbai, wani ya ce a hau dutse a wullo shi ya fashe, dutsen kuma da ya fi kowanne girma. Wani ya ce a ba haka za a yi masa ba, kawai a sa takobi a fille makkai dan ma a huta da shi. Wani ya ce irin rajimin da ake wa mai zane kamata a yi wa ɗan luwaɗi. Fudail bin Iyad yana cewa man wajadtumuhu ya fa'ala ma fa'ala qawmu Lut faqtul al-fa'il wal maf'ul bi. A a a a law anna lutiyan igtasala bi kulli qatratin min as-sama' laqiya Allah ghayra Tehran. Fudail bin Iyad ya ce da ɗan luwaɗi zai wanka da duk ruwan da Allah ya tattala a sama, wallahi sai ya haɗu da Allah bai da tsarki. Wannan fa abin yau ake talla a Kano. Kana gani fa yanda ake tallan luwaɗi yanzu a Kano, yanda ake tallan sihak a social media da kababan yada labarai. Kuna gani fa ƴan uwa, ba wanda yanzu bai san wannan abun ba. Wayannan ne suke buƙatar sassauci. Sassauci ɗaya ne a kama su a killace su daga al'umma. Me yasa malamai suka ce maɗigo ya fi luwaɗi? Suka ce idan mutum zai luwaɗi akwai zakari akwai dubura, amma maɗigo babu wannan, haɗuwar faraji ne, faraji guda biyu, saboda tsagwaron taurin kai da ƙetara haddin Allah da raina Allah. Na rantse muku da girman Allah, daga cikin abin da ya sa gwamnatin Kano take da kima a idan mutane, wallahi akwai hukumar Hizba. Na zo wasu munafukai a cikin 'yan ɗariƙa, wasu munafukan yara malam, wanda wallahi ba addini ne a gabansu ba, sun fito suna wasu maganganu na rashin wayewa.
Kuma su ka gane ba su da wani hikidi da ban yi niyyar yi wato magana akan irin wannan hayaniyar ba, saboda yanda raina ya ɓaci sai na ji ma ba ma abin tattaunawa ba ne ba. Amma su abin da suke da hikidi akan Malam Aminu Ibrahim Daurawa shine malami ne Ahlus sunna, shine kawai. Da wani mai dattin aƙida aka ɗauko irin su aka ɗora a kujerar, to ba za su ce komai ba, tare da an samu waɗanda sun yi insafi daga cikinsu a 'yan ɗariƙar, sun yi insafi daga cikinsu. Amma iya bala'inka, menene abin da Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya ma? Me ya maka? Shi a cikin malamai ma fa ba irinmu ba ne. Me ya maka? To ko dan irin wannan makiyan dole mu magana. Malam, ka yi haƙuri ka ci gaba da kujerarka. Kai muke ba haƙuri, ba gwamnan Kano muke ba haƙuri ba wallahi. Kai muke rarrashi, ka yi haƙuri ka ci gaba da aikin Allah. Kuma gwamna, abin da muke kiran ka zuwa gare shi ne ka koma gefe. Hizba ɓangaren Qur'ani da hadisi ne, can ɓangaren how is kaza and what happened to kaza, go and do it. Amma nan ɓangaren ta'al, idhab, ijlis is not your own place. Ko ba ka ba ne? Yawwa, kai ma muna son ka, kuma ka san muna son ka. Allah ya maka rahama, Allah ya baka ƙarfin gwiwa. Wannan abun wani makirci ne na wasu, dole wani makirci ne na wasu. Wallahi alazim, wannan abun makirci ne na wasu mutane. Ina gaya muku kuma za ku zai bayyana nan gaba, makirci ne na wasu mutane. Amma abin da ya faru 4 months ago a ce ya dawo yau, a haba da Allah. Ai muna da hankali, muna da tunani. Wannan abun makirci ne na wasu mutane, da ziga da taso wasu mutane, da zagon ƙasa na wasu mutane. Kuma wallahi ba abin da ake so a ga wannan gwamnatin ta Kwankwasiya an mata sharan abu guda biyu. Wallahi wannan shawara nake baka, mai girma gwamna. Ina fatan kuma Allah ya sa shawara ta ta karɓi zuwa ga teburinka. Hasada ake mata abu guda biyu. Wannan zan faɗa abin da na ji mutane suna faɗa, amma a babin shawara don a gyara nake faɗa. Na ji wasu suna cewa wallahi gwamnatin samma aka yi mata, an jefe ta ne don ta dinga samun ɗan rikicewa a wasu abubuwa, a fara gwada kan waɗanda jigo ne na tafiyar gwamnatin. Na ji waɗanda suka faɗi wannan. Wasu ma suna ganin cewa waɗanda aka yi wa rusau ne suke addu'a don kar gwamnatin ta zauna lafiya. To gwamna, kana buƙatar maganin sammu, sai ka yi azkarin subhi wal masa. Ko ba haka ba ne ba? Wallahi tallahi sai ka yi azkarus subhi wal masa. Saboda yanzu irin su Malam Aminu Ibrahim Daurawa in suka yi nesa da tsarinka da tafiyarka akwai matsala wallahi. Ko ba haka ba ne? Shawara ta biyu, mai girma gwamna, Allah ya saka ma da alkhairi. Kowa yana yaba maka abubuwa da yawa da jajircewa ƙwarai da gaske. Ko mu nan mun sha yaba ma a ɓangaren jajircewa. Daga cikin abin da kullum ake so wallahi ai wa gwamnatin Kwankwasiya aibu da shi shine za a ce ba ta mutunta malamai. Dan Allah, wannan abin da na faɗa, ku ji tsoron Allah, haka yake ko ni na faɗa? Wallahi shine abin da ake faɗa, cewa gwamnatin Kwankwasiya ba ta kimanta ne malamai. To wannan ƙofar da za ku buɗe yanzu, gasgata wa mutane da yawa haka za ku yi. Yanzu wannan juma'ar, irin malaman da suka hau mumbari suka yi magana, suka wajahar da harsashen su zuwa ga wannan gwamnatin, suna da yawa ko ba su da yawa? To wannan abin wallahi bai mun daɗi ba. Wasu ba daga Kano ba, kuma dama wasu already mu da muke ganin cewa tsarin za a iya taimakon mutane da shi, wallahi la'azim abin da ake aibata mu da shi yanzu wa'annan din saboda kaza da kaza, sai a ce mutanen da misalan da ake kawowa da yawa. To sannan kuma a zuwa irin wannan gabar, kaga magana ta uku da mutane suke faɗa shine yanzu Murja za a fifita akan Sheikh Malam Aminu Daura. Da Allah, wace ce Murja? Taliya man aka murje ta ya take kuma? A zo a ce subhanallah. Ballantana a zo a ce subhanallah. Duk da wannan dai masu faɗa kawai suna faɗa ne. Yaushe ma za ka haɗa tsakanin ɗawisu da jaba? Sun taɓa haɗuwa? Ba za su haɗu ba. Tsakanin kuɗi da takarda ba za su haɗu ba ai. Tsakanin Balarabiya da Bahaushiya ƙimar su ɗaya? A ce ga Balarabiya ba Ƙuraishiya Ahlul Baiti daidai take da taka ta Kano? Ai la yastawiyani masalan.
Ba za su daidaita ba. Yawwa, ba za su daidaita ba. Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da mu. To kaga dai abin da manzo Allah ya faɗa, laysal mu'minu bit-ta'ani wala la'an wala al-fahish. Mu'mini baya aikata mai alfasha kuma ya tallan alfasha. Manzo Allah ya ce duk al'umma ta suna zaune lafiya sai wanda me, sai wanda yake yada wannan. Kuma a nan ba na taba karanta muku kissar ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci ba. Idan zai je, alƙali ne kuma, idan zai je ya kamo masu alfasha baya kwankwasa ƙofa, ya yi musu sallama. In gwamna bai san inda gurin yake bai zo zan karanta mai ya gani, ko kuma ya kira ni tunda gwamna ne in je in karanta masa ya gani. Wallahi shiga ake, ba wai kwankwasa ake, salamu alaikum, mun zo za mu kama ku, su shirya cikin tsa, wani ya hau kan sallaya ya kabbara ba, ba haka ake yi ba. Shiga ake kawai a danko su. In dai an tabbatar gurin albasha ake, shiga ake kawai a kamo su. Ba wani a kwankwasa a bawa mai aikata barna notice, kwankwan kwankwan, salamu alaikum, su waye? Yan hizba ne. A kafin na buɗe ma ƙofa ba sai ɗauko qur'ani ba kuma in fara muraja'a, ko ba gaba ne ba? In ka zo yanzu me zaka kama? Sai ka gani yana kana karatun qur'ani. Ya za ka gane cewa na aikata alfasha? Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da mu. Abubuwa ba zai a hankali ba. Walal bazi, sannan mumini ba wanda yake faɗan batsa ba ne ba. Batsa wannan ba aikin mumini ba ne ba. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfus wala yaskhab, fa in sabbahu ahad aw qatalahu falyaqul in imri'in sa'im. Ba a san as-sakhbu,